Bismillahirrahmanirrahim. In ba ni kashi na 7. Adil, talk to me. Fashewa yayi da kuka again, ya tashi ya faɗa jikin Abid ɗin. Gyara zama Abid yayi a ƙasan shi, shi ma ya rungume shi back, yana jin wani irin ƙunci saboda yanda duk yayi wani suku-suku da shi. A hankali ya ce, "Shh, menene? Tell me, me ke damun ka? Your stomach?" Girgiza mai kai yayi, ya riƙe hannun shi yana kallon shi yana turo baki. A handkerchief ya ƙara sawa ya goge mai bakin shi. Ya ce, "Kanka ke ciwo?" Girgiza mai kai yayi. A hankali yana kallon idanun shi cike da damuwa, shi ma kamar zai kuka ya ce, "In kira ma mami to?" Maƙe mai kafaɗa yana kuka still. A hankali ya ce, "To me kake so? Kana son ka sani kuka ne ni ma?" Gyaɗa mai kai yayi da sauri yana kuka a hankali. Murmushi Abid ya dungure mai kai ya ce, "Zaka fara ko? Tashi mu je ka yi wanka." A hankali murya can ƙasa yana ɗan lullumshe ido ya ce, "Shi." Da sauri Abid ya kalle shi yana ɗan ware ido ya ce, "Shi?" Gyaɗa mai kai ya ce, "Mm, shi." Shiru Abid ya yi yana kallon shi. A hankali ya shafa kanshi ya ɗan yi murmushi don no one understand Adil kamar shi. Their emotions are so connected at time he feels what Adil is feeling. A hankali ya ce, "Alright, tashi mu je kai wanka to." Daga shi yayi a hankali ya miƙe tsaye. Wani irin faɗuwa gaban shi yayi, hakan ya sa yayi baya zai faɗi. Da sauri Abid ya riƙe shi ya ce, "Adil." Riƙe shi ya gam, suka kalli juna. Da sauri ya wani irin ɗago shi ya rungume shi ya ce, "Are you okay, Adil? Come." Ya kai shi kan gado, zaunar da shi yayi, ya cire mai haɗaɗɗen takalmin ƙafar shi da safa, ya cire mai rigar jikin shi, ya bar shi da singlet da ya bayyanar da faffaɗan ƙirjin shi da ke da wasu irin kwantattun gashi. Kwantar da shi yayi ya ce, "Anjima ka yi wanka, rest. Are you hungry?" Girgiza mai kai yana runtse ido da ƙarfi. Hannun shi Abid ya riƙe yana kallon fuskar shi duk ya damu. A hankali Adil ya miƙa ɗayan hannun shi ya kamo ɗayan hannun Abid ɗin ya shiga wasa da su yana ƙirga yatsun shi, bakin shi na motsi yana murmushin da ke ƙara mai wani irin bala'in kyau shi kaɗai. Ɗan ajiyar zuciya Abid ya yi, ya ci gaba da kallon shi yana kallon yadda yake maganganu can ƙasa yana wasa da hannayen yana lullumshe ido har bacci ya gaba da shi. A haka shiru Abid ya yi yana kallon shi ba tare da ya karɓe hannun shi daga nashi ba. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ya ɗan waigo, mami ce da Big Mom suka shigo. Mai da ƙofar suka yi, Big Mom ta kalli Abid ta ce, "Lafiya ɗan gidana?" Ɗan ajiyan zuciya ya ce, "I don't know, Big Mom, but mami, what is wrong with Adil? Bai da lafiya ne?" Zama mami ta yi a bakin gado tana kallon shi ta ce, "Lafiyan shi lau, oho dai. Ni dai ban ma san ya zan ce ma ba. Yana ta ce mana shi shi tun jiya fa, wai mu kai shi wurin shi. I don't know waye shi ɗin." Kallon mami ya yi sannan ya kalle shi yanda yake baccin shi a natse. Ga dogon black eyelashes ɗin shi kamar na mace, ya ce, "Mami, kun fita da shi daga gida ne bayan na yi tafiya? Could it be ya ga wata ne?" Da sauri Big Mom ta ce, Da yake so ko Abid hala sai sa yake ta damun ku yana so ya ganta." Ɗan murmushi mami ta ce, "Kai anti, ta yaya yaro da bai da lafiya a ce ya ga wata yana so? Ai is as impossible. IQ ya fara Adil ke IQ yara fa Adil ke da shi, ta yaya ma zai so wata? Maybe kawai mafarki ne, mafarkin da ya yi ne." Da sauri Abid ya ce, "No mami, ba haka ba ne. Look at it like this. Yes, IQ yara Adil ke da shi, and yara tun suna ƙanana za ki ga wasu yaran suna da ability to love. Mutane nawa suka yi aure da sun fara soyayya ne tun ba su san kansu ba, tun suna wasan ƙasa. It's very possible. In har Adil was able to connect with me, mami, abi and komi na ce mai yayi, komi na ce mashi yayi zai yi, ya so ni, ya understanding ɗina. In har bana nan he will be crying and he feel my absence, then I think ya." Da sauri Big Mom ta ce, Ya fara son wata ba? Tunda ai lafiyan shi ƙalau, da baya zazzaɓi, amma duk ya daburce, shi kanshi ya rasa gane kan me yake ji, ya rasa sukuni. Yana ta ce muku ku kai shi wurinta. Wallahi Maryam son wata yake." Shiru duk mami tai tana kallon su daga ita har Abid ɗin. Maganganun su ma dariya ya bata, da ɗan murmusa ta ce, "Boko ce ta muku yawa wallahi, in ba haka ba ta yaya Adil, ku kalli fa Adil, look at Adil fa, me bambancin shi da yaro ɗan shekara 4, 5? Sai dai ya nuna mai iya magana da gane magana da kuma iya karanta abu. Ta yaya ma Adil zai so wata ne jama'a? Dan Allah ku bar maganan nan. It's totally impossible." Da sauri Big Mom ta ce, "Ka ji ki fa, ka ji ki fa Maryama.
Wani irin abar magana? So fa da kike gani rahama ce in baki sani ba, sannan so magani ne. Kika san ko ta sanadin son ta ya warke? Dan taɓa baki mami tayi ta buga tagumi tana kallon Adil ɗin ta ce, ba irin cutar nan so ke warkarwa ba Maryam anti. So ba ta warkar da cutar da ta fi shekara 30 da in har asibitocin ƙasashen duniya nan ba su iya sun sa ya warke ba, ban jin so yana da wani tasiri ba. I'm sure hala ya ga yarinyar da wani abu da yake so mu sai mai ne na wasa ko kuma wani abin da yake so ya nuna mana sai sa ta tsaya mai a rai. A hankali Abid yana kallon shi ya ce, mami, ni dai yanzu yaushe za mu koma na nemo mai shi ɗin da yake so ya gani? I'm sure he saw her somewhere a UK ne. Mami ta ce, ai Allah kaɗai ya san ranan komawan mu son. Baba ya ce nema ma Adil maganin gargajiya za a yi, sannan kai kuma aure za ka yi kafin ka bar garin nan. Dan murmushi ya yi ya juyar da kanshi ya kalli Adil. Dariya Big Mom ta yi ta ce, wannan murmushin haka Abid, daga gani kana da budurwa ko? Murmushi ya yana shiru yayi yana murmushi. Mami ta harare shi ta ce, miskilin banza. Ka dai fito da ita, in ba haka ba in Baffa ya samo ma mata ba ruwana wallahi, dole ka aura. Ta tashi daga kan gadon ta ce, yaya mu tafi. Tana zaune a falon suna kallon wani Hausa fim tare da Zainab da Ihsan da ɗazu da safe suka dawo daga Lagos. Mama kuma na ɗaki. Kaka ta rabka uban sallama daga bakin ƙofa ba tare da ta shigo ba. Ta ƙwala ma Hamida kira, Hamida, Hamida. Ai kina ji na kika shiru ko? Oya fito mu tafi, kulle ƙofa ta zan yi na miƙar da haƙarƙari na. Kamar za ta yi kuka ta kalli Zainab da ke kusa da ita. Hararanta Zainab ta yi sannan ta mata gwalo murya can ƙasa gudun kar kaka ta ji ta ce, wuce mu tafi. Ɗakin kaka da ke warin daddawa daddawa wuya. Ta fashe da dariya, Ihsan ma na ta taya ta. Wuce ki tafi ɗakin kaka da ke warin daddawa wuya. Ta fashe da dariya, Ihsan ma na taya ta. Ta ce, Anti Zainab har da warin busasshen kuɓeɓewiya. Suka kwashe da dariya dukansu, Zainab har da sauka daga kan kujera tsabagen dariya. Ihsan kuma ta ɓoye fuskarta a cinya tana dariya. Wasu hawaye ne suka cika mata ido ta tashi, wayarta da ke kan kujerar ta ɗauka cikin fushi sannan ta juya za ta fita daga ɗakin. Sai kuma ta juyo ta kalli yadda suke mata dariya ta ɗau filan kujera ta jefa musu da sauri. Zainab ta caɓe filan tana dariya har da hawaye ta ce, bye bye daddawi. Wani irin fashewa ta yi da kuka sosai. Da sauri kaka da ke bakin ƙofa ta tura ƙofar ta shigo tana kallon ta ce, ga aljana ta zo ko? Ta kira ki, ki zo ki kwanta, dole ki yi kuka. Cikin kuka ta nuna Zainab ta ce, kaka su ne fa suke min dariya, wai ɗakin kina warin daddawa. Da sauri kaka ta kalli Zainab da har lokacin ke dariya ta kama haɓanta tana shigowa ɗakin da kyau ta ce, ruɓaɓɓiya haka kika ce? Ɗakina ne mai warin daddawa? Da gudu Zainab ta tashi ta yi hanyar kwarido don ta san ba ƙaramin aikin kaka ba ne ta ɗirma mata dundu. Bin bayan ta kaka ta yi da kallo ta ce, ai da kin tsaya na ga dai ubanki ma a nan yake karin safe, bai taɓa cewa ɗakin uwarshi yana wari ba. Ta kalli Ihsan da ta kifa kanta a cinya tana dariya ta ce, ke kuma uban me kike yi kanki akan cinyarki, wari kike yi ne kike shinshinawa? Dariya Hamida ita ma da ke kuka ta fita daga ɗakin da sauri tana dariya ta yi hanyar sasan kaka da gudu. Karo ta ci da mutum, hakan ya sa ta yi baya da sauri ganin Faruk ne ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya ba. Yana sanye da shirt da jeans ya watsa mata harara da sauri ta sanar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta a hankali ta ce, sorry ban ganka ba. Dan kallon ta yayi na kusan one minute sannan ya fara tafiya ya zo zai wuce sai kuma ya tsaya ta daidai inda take a hankali ya ce, gobe za ku yi resuming school, get ready, I will drop you off. Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ƙirjinta na bugawa da sauri ta wuce ta shiga cikin gidan ta buɗe ɗakin kakan ta shiga. Ɗakin ta da kaka ta gyara mata ta buɗe ƙofa ta shiga. Ɗan gado ne guda ɗaya sai sif irin normal sif ɗin nan da ta taya ta jera kayanta a ciki. Kwanciya ta yi kan gadon tana kallon wayanta da ke hannunta, rabon da ta danna wayan tun suna Lagos. Gyara kwanciya ta yi ta lulluɓa da bargo ta kunna datan wayan nan na 'yan few message suka shigo sai kuma message na Messenger. Zaro ido ta yi kafin a hankali kamar mai tsoron wani abu ta shiga Messenger ta ga new message from Adil Abdullahi. Sosai ta ji gabanta ya wani irin faɗi ta kai hannu ta kai kusan 2 minutes tana kallon sunan da kuma profile picture account ɗin da yake na rubutu an rubuta unique unique a jiki. A hankali ta yi sliding ɗin ta buɗe message ɗin. Hello Aunty Hamida, hello Ihsan, I want to be your friend too. Aunty Hamida, please don't beat Ihsan, okay? Mommy said beating is not good.
Me too, I don't have friends and my brother said I can be your friends. Yay! Bye, Aunty Hamida. Murmushi ta yi tana kallon chat ɗin, a hankali ta ce, "Wannan daga gani da kaɗan zai girma Ihsan." Shiru ta yi tana kallon chat ɗin, sai kuma ta ƙara murmushi ta shiga typing. "I did not beat her, she was just shy. Take care, bye." Ta fita daga Messenger ta shiga WhatsApp. Ganin ta bata da any message yasa ta sauka ta shiga Pinterest tana duba styles and latest Arab collection na abayas. Message ne ya shigo, da sauri ta sake zaro ido ganin is from Adil. Sosai gabanta ya faɗi, a hankali kamar wata matsoraciya ta danna ta buɗe. "Aunty Hamida, why is she? You see Mommy and Bid don't want to take me to she. I'm seeing she anytime I close my eyes. I am sick." Shiru ta yi tana kallon last maganan dan bata gane da sauran maganar shi ba. Hakanan ta ji she felt something somehow saboda yanda ya ce bai da lafiya. A hankali ta rubuta, "Sorry, get well soon." Da sauri ta kashe datan ta kafin ta ƙara ganin wani chat ɗin. Ta kwanta ta ijiye wayan nesa da ita tana kallon wayan. Maganar sick ɗin ya tsaya mata a rai sosai. A haka bacci ya awon gaba da ita. Da asuban farko kaka ta shigo ta tada ta kamar za ta mutu da haushi. Ta shiga bayi ta wanko baki, ta yi alwala, ta fito ta zo ta yi nawafil, sannan ta zauna ta fara karatun sai da aka kira sallan asuba sannan ta tashi ta yi. Bayan ta idar ta yi azkarus subhi. A haka ta fara bacci. A ranar ta kaka ta yi ta ci gaba da jan ƙatoton carbin hannunta. 8 saura kaka ta ɗaka mata duka a baya, hakan ya sa ta buɗe ido da sauri tana ƙwalalo ido. Cikin bacci ta kalli kakan da daƙuwa kaka ta mata ta ce, "Ba za ki je makaranta ba ne wai? Yi sauri ki shirya, ni na shirya dan har wanka na yi. Ni na shirya dan har wanka na yi. Je ki yi wanka ki yi kari na kai ki da kaina na faɗi ma malamin ku abin da kike yi." Zaro ido ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Ni ba za ki bi ni school ba." Wuce ta kaka ta yi ta ɗakin ta ta ce, "Ai kuma sai mu gani, don ko ubanki bai isa ya hana ni kai ki makarantar nan yau ba." Ta yi kwafa ta shige ɗakin ta. Tashi ta yi a hankali tana ji kamar ta kuka. Ko kaɗan ba ta so ta je makarantar nan, ta tsani zuwa makarantar. Mutanen ajin sun kai 150. Ba ta son zuwa. Ɗakin ta ta wuce ta shiga bayi don kaka ta ce ta kai mata ruwan zafi. Saka ruwan ta yi sannan ta yi wankan bayan ta bata kusan 10 minutes a bayin duk don kar ta je school. Sai da kaka ta zo ta buga ƙofar ta ce, "Jama'a, wai ba za ta fito daga bayin ba ne? Ke kin san ƙarfe nawa kuwa? Zainaba fa har ta tafi abinta. Ihsan ma ta tafi tata makarantar. Ke kina nan bayi kina kwaina ne? Wallahi ko ki fito ko na faɗo cikin bayin nan yanzu kuwa." Buɗe ƙofar ta yi ta fito, kaka ta matsa gefe tana kallon ta. Turo baki ta yi ta wani kumbura ta je gaban sif ta buɗe sif ɗin kamar za ta ɓalla ƙofar tsabagen masifa. Kaka da ke tsaye a inda take tana kallon ta ce, "Wallahi kika ɓalla min sif sai ubanki ya biya ni ato." Dogon bakin hijab baƙin hijabin ta ciro da wani doguwar rigar atamfa ja ta ijiye, ta ɗau mai ta shafa, sannan ta ɗago ta kalli kakan da ke binta da kallo. A ƙule ta ce, "Ni ki fita zan sa kaya." Tsaki kaka ta ja ta fice tana cewa, "Ki dai sauri, ga kokon ki nan a falo, shi ma kokon dan Allah zan baki." Shiryawa ta yi cikin doguwar rigar da ya looking so simple yet elegant a jikinta, ta zauna kan gadon tana buɗe eyeliner ɗinta, ta ɗau madubi ta ja a saman idonta as usual. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta maida ta ta rufe ta ijiye. Lip gloss ta sa a baki, ta fesa ɗan simple body spray ɗinta da Abba ke siyo ma dukkansu duk ƙarshen wata, Body Fantasy na vanilla, sannan ta maida kayan kwalliyan, ta ɗau Chanel sandals ɗinta baƙi ta saka, ta ɗaura igiyan takalmin. Ba ƙaramin kyau ya ma 'yar farar ƙafar ta ba, kamar wata ƙafar jaririya. Sannan ta dawo ta ɗau jakarta da littattafanta ke ciki, ta rataye jakan a kafaɗa. Kanta ba ɗankwali, gashinta da ya tsufa sosai sai lilo suke. Ta ɗau hijabinta ta riƙe a hannu ta fita daga ɗakin. Falon ta shigo inda kaka ke zaune a ƙasa tana cin ɗumamen tuwonta a cikin tukunyan ƙasa. Ta yi hanyar fita daga ɗakin, kaka ta ce, "Dawo nan ki ci abincinki mu tafi." Maƙe mata kafaɗa ta yi da sauri kaka ta cire hannunta daga tuwon ta tashi, hakan ya sa ta wani irin kwasa da gudu ta fita daga ɗakin. Cin karo ta yi da ya Faruk yana sanye da white jallabiya, ta yi baya lu za ta faɗi, da sauri ya taro ta, ta faɗa jikin shi a ruɗe. Daidai lokacin kaka ta fito, da sauri ta kalli kakan ta tashi daga jikin shi ta koma bayan shi ta laɓe, jikinta na rawa. A hankali ta ce, "Ya Faruk, please kar ka bari kaka ta kai ni school, wai lecturer ɗinmu za ta faɗa wa ya dake ni." Daga bakin ƙofa kaka ke kallon su ta ce, "Ina jin ki munafuka, haka na ce i sai na sa malamin ku ya dakan min ke. Bar ganin Farukun soja, uban me zai iya min?
Juyawa yayi ya kalle ta, fuskar shi a ɗan ɗaure ya ce, "Put on your hijab." Da sauri ta saka hijabin da ya mata kyau sosai, ya fito da hasken fatarta. Hulan hijabin har goshinta. Ya ce, "Let's go." Ficewa suka yi, kaka ta kwafa ta ce, "Wallahi za ku gamu da ni ne dukanku, munafukan banza." Ta koma ɗaki. Waje suka yi, ba halin ta ce mai za ta je ta gaida mama da baba. Ya bi ya ɗaura fuska. Motar shi ya buɗe ya shiga, ita ma ta shiga ɗayan side ɗin. Lokacin kusan ƙarfe 9 ya ja motar har BUK. Sosai gabanta ke ta faɗuwa, tana kallon ko ina, har gaban department ɗinta ya kai ta na Islamic Studies, sannan ya yi parking. Dan ɗan ɗago da kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido. A hankali ta ce, "Thank you." 3K ya ciro daga wallet ɗin shi ya bata, yana kallon ta ya ce, "Make sure you eat." Gyaɗa mai kai ta yi da ƙarfi kuɗin da ƙarfi kuɗin ta karɓi kuɗin. Murmushi ta yi ta ce, "Thank you." Ta buɗe marufin motar ta fita. Bin ta yi da kallo yadda take tafiya a mugun natse kamar tana tausayin ƙasa. Kanta a ƙasa as usual, tana kakkare fuskarta da hijabi. Hijabin nan har ƙasa, don ko kayan da ta sa a ciki ba a hangowa. Sai da ta kule sannan ya ɗan furzar da iska. Wayar shi da ke ringing ya kalla, ganin Amina ya sa ya ɗau wayan ya kai kunnen shi. Daga ta can ɓangaren, cike da masifa matar ta ce, "Where are you, son? Ka ce min you are having headache. Ba za ka je aiki yau ba? Ina ka je this early morning?" Yi Faruk shiru ya ɗan yi ba tare da ya ce komai ba, don ya tsani ƙarya kuma kullum baya ƙarya, don ya tsani ƙarya kuma baya ƙarya, don ya tsani ana mai ihu a ka. A hankali ya ce, "Sorry, Amina." Cikin faɗa ta ce, "Faruk, kullum kullum sai ka nuna min ban isa da kai ba ko? Son, I'm sure ka je gidan wan babanka ne. I'm sure ka je kai wannan mai aljanun makaranta ne, sabida kai hire driver ɗinta ne ko? Faruk, what's wrong with you? Na raba ka da su ka ƙi ji tun babanka na da rai. Wannan maigiyar wicked kakar taka ta sa aka sake ni, don haka na faɗa ma and I'm going to say it again, jini na ba zai ƙara haɗa wani abu da wannan family ba. Tun wuri ka cire yarinyar nan a ranka. In ba haka ba wallahi fushin da zan yi da kai wannan karan sai ya fi na wanda na da kai ranar da ka je Lagos ka ɗauko ta. Stubborn boy, and come back home right away. Dakta na jiran ka." Ta yi tsaki ta katse wayan. A hankali ya zare wayan daga kunnen shi, ƙirjin shi na mai wani irin zafi. He don't know where all this hate is coming from, but one thing is for sure, ya san idan har abin da Ammi ke faɗa gaskiya ne kaka ta sa aka sake ta, dan kaka bata yi laifi ba. Don ko kaɗan Ammi bata da kirki, yana ganin yadda take ma 'yan aiki, wani zubin ma shi yake hana ta. Ya san mahaifiyar shi sosai sosai. Ya kai kusan 5 minutes a wurin yana tunani tunani, sannan ya ja mota ya bar wajen ya ɗau hanyar gidansu. Faruk yaron ƙanin mahaifin su Hamida ne, shi kaɗai suka haifa, shi kaɗai ne kuma jikan kaka namiji, inda baban su Hamida ya haifi yara bakwai, dukansu mata. Baban Faruk ya rasu a plane crash ne. His mom is from a rich wealthy family. Bayan rasuwan baban Faruk, Faruk ya dawo hannun Abba da kaka. Rashin mutunci Ammi ta zo ta yi da su kaka akan a bata ɗanta in order to maintain peace, yasa Abba ya ce ma Faruk ya koma wurinta, but duk da haka kullum yana gidansu. Weekend yana yawan zuwa gidan. Kajin Abba yana taya shi aiki, don sana'ar babansu Hamida kenan, sai da kaji da ƙwai. And he's making it, alhamdulillah. Allah ya sanya mai albarka a sana'ar. Ɗan leƙowa ta yi daga inda ta laɓe, ganin ya tafi babu ya sa ta fito a hankali tana tafiya da sauri da sauri. Wani kantin ta je, da yake safiya ne ba mutane sosai. Take away abinci mai rai da lafiya ta yi guda biyu. Ta biya kuɗi ta karɓa, ta fito ta fita daga school ɗin, gabanta na faɗuwa sosai. Kasa samun keke napep ta yi, hakan ya sa ta fara tafiya a ƙasa tana kakkare fuskarta, sai da ta yi nisa sosai ta mugun gaji da tafiya. Ta kai junction ɗin wani layi, keke napep ta tare ta shiga, ta ce, "Old Railway, Hajiya, 300." A hankali kanta a ƙasa ta ce, "Mu je." Ta da keke napep yayi suka shiga hanya, suka yi tafiyan kusan 15 minutes ya kai su wurin. A hankali ta sauko ta ciro 300 ta bashi ba tare da ta kalli fuskar shi. Ta juya ta shiga wajen tana kallon kan kujeran da baba yake zama yana jin 'yan rediyon shi. Ganin ba shi yasa ta ƙarasa wajen. Take aways ɗin ta ajiye mai ta wuce ciki. Hango wasu samari ta yi kusan biyar ko shidda zaune a inda ta saba zama suna ƙoƙarin kunna wiwi. Da sauri ta juya kafin ma su lura da ita. Cin karo ta yi da wani a bayanta, idanun shi jajir da alamun ya sha yayi tatil. Ya ce, "Ke, wa ya kira ki nan?"
Ƙwala ma sauran da ma basu lura da ita kira yayi ba. Ya ce, "Baba, ji mana, ta waye ne ta zo? Ba mun ce babu wacce zai kira tashi nan ba yau?" Da sauri a mugun ruɗe ta gefen shi za ta wuce, ya tare ta ya ce, "Ki tsaya mana baby, na kira miki su, hala wajen Sani kika zo, dan na san mayen da shegen iya zaɓo fararen zafafan mata." A ruɗe tana ɗan waigen bayanta, jin sahun mutane suna zuwa, ta ƙwala ma tsohon da ke gadin wajen kira, "Baba, baba!" Daidai lokacin sauran sun iso wajen. Fashewa suke da dariya, ɗayan ya ce, "Baba, wai mai gadi kike kira? Ke ‘yar shi ce?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai ma jibe ka da wata magana. Ina baba mai gadi yake da kyan haifan irin wannan lu'u-lu'un?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ko dai mai zuwa bashi kaya ne?" Kulle bakinsu suka yi suna zaro ido irin na isgilanci, a tare suka ce, "Tsoho ya ji cakwai." Fashewa ta yi da kuka, ta duƙa a tsakiyansu tana ƙwala ma baba kira, "Baba!" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "An kai baba ƙauyen su baba ba lafiya. Mu ma fanshi baba yau. Kin ga mu mu shida, ki ci har ki ƙoshi ko ‘yan mata?" Yayi maganan zai kama mata hannu, ɓoye hannunta ta yi a jikinta ta fashe da kuka. Hijabin ta ya fisgo ya miƙar da ita tsaye. Ta fasa wani irin ihu ta yi a mugun tsorace ta buga mai ƙafarta. Hakan ya sa ya baya ya sake ta yana tsaki dan ya ji zafi. Da sauri sauran suka yo kanta, ta wani irin kwasa da gudu tana kuka, wanda ta hamɓarar ya wani irin taɗiyo ta ta faɗi a ƙasa. Hancinta ya shiga cikin ɗan ƙasan yashin da ke wurin. Ƙafafunta ya jawo, ta fasa ihu sosai tana kuka, ta ɗibi ƙasan wajen da hannuwanta biyu ta juyo da kanta cikin kuka, watsa musu ƙasan ta yi a idanu. Hakan ya sa ya sake ta da sauri ya ihu, shi da sauran suna sosa ido suna ƙoƙarin buɗewa sun kasa. Da wani irin sauri ta tashi ta ɗau jakanta ta ruga a guje suka biyo ta. Fitowa ta yi tana gudu sosai tana kuka. Black hijabinta gabaki ɗaya ya ɓaci da ƙasa, tana gudu suna bin ta. A natse mami ke tuƙi, ta ci gayu sosai, ta sa wani haɗaɗɗen exclusive atamfa brown da yellow da ya mata kyau, ta yafa wani babban mayafi brown tana tuƙi. Gefenta kuma Adil ne yana zaune a gaba yana wasa da fingers ɗin shi yana counting ɗinsu one, two, three, yana sanye cikin wani Fendi white t-shirt da ya kama jikin shi sosai. Hannun rigan a dark brown, yana sanye da dogon brown pant, ya sanya white sneaker na Fendi, wrist ɗin shi ɗaure da agogo na Rolex, gashin kanshi a kwance, yana ƙara bubbuɗe manyan idanun shi yana magana ƙasa-ƙasa yana counting yatsun shi, sai wani haɗaɗɗen ƙamshi da ke tashi a jikin shi. Murmushi mami tayi ta ɗan kalle shi, ta maida hankalinta kan tuƙin da take yi, tana tunani Adil kenan. Bal fa suke bugawa a compound shi da Abid. Baffa kuma na zaune a cikin bukkan da ke compound ɗin yana kallon su yana murmushi. Yana ganin mami ta fito riƙe da kaki gidan Big Mom zata, ya fashe da kuka ya yar da ƙwallon zai bi ta, shine ta taho da shi. A hankali ta kira sunan shi, "Son." Ɗan juyowa yayi ya kalle ta da manya-manyan idanun shi, ya ɗan ɗaga cikakken gyararren giran shi sama sama kaɗan kamar na ta mace yana kallon ta. Ita ma ɗan kallon shi tayi, ta maida hankalinta kan tuƙi ta ce, "What are you counting, son?" Turo mata baki yayi kafin ya maida kanshi kan hanya yana lanƙwasa kan yana cizon wet lips ɗin shi. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fara counting motocin gabansu. Da wani irin mugun gudu Hamida ta faɗo kan titin tana waigen baya, saura ƙiris mami ta buge ta ta gitta. Dan bata kai ga taka birki ba ta buga salati, "Subhanallahi, wannan lafiyanta kuwa?" Wani irin ganin gittawanta yayi kamar flash of light. Da sauri ya ƙara ware ido ya bi bayanta da kallo har ta ƙarasa tsallake titin. Da gudu tana waigen baya tana kuka tana share fuskarta da hijabi dan gani tai kamar suna binta. Da sauri cikin wani irin ruɗewa ƙirjin shi na wani irin bugawa kamar zai tsage, ya saki lips ɗin shi da ya riƙe da haƙori tun ɗazu da yake wasa yana waigenta ta baya dan sun riga sun mata ɗan nisa. A ruɗe ya pointing saitin Hamida yana ƙyaƙƙyafta ido kamar mai stammering ya ce, "She mami." Wani irin juyawa ya ba tare da ya damu tafiya suke akan titi ba, ya tuge seat belt ɗin jikin shi, ya wani irin buɗe ƙofar motar, iska ya ja ƙofar ya buɗe gaba ɗaya ya daki wani mai mashin da ke tafiya. Salati mami ta a ruɗe don ba ma ta lura da zai buɗe motar ba sai da ta ji wani irin iska. Kafin ƙyaftawan ido ya fita daga motar, kanshi na rawa sosai ya wani faɗi a ƙasa sosai don da wuya in bai ji ciwo ba. Ihu mami ta yi ta wani irin taka brake.
Ɗin motar ta duk tana kallon shi kar wani abin hawa ko babban mota ya take shi. Before you know it, motar da ke bayan Mami that was on speed ta zo da gudu ta bugi boot ɗin motar Mami don ta taka birki ne unexpectedly ta tsaya. Motar Mami ta yi gaba kan Mami da yake ta leƙowa ne tana kallon Adil a ruɗe, kanta yayi wani irin bugu da sitiyarin. Cikin ikon Allah mota bata buge shi ba. Da sauri ba tare da ya lura da Mami ba ma ya tashi yana waige-waige, kanshi na rawa sosai, yana yarfa hannu don ya bugu sosai a ƙafa. Bai ma damu da mutanen da ke salati ba, ana kallon shi ana kallon mai mashin da ya yi hatsari da two cars. Ya shiga gudu yana hango Hamida da ta mai nisa sosai, yana yarfa hannu ya fashe da kuka ya ce, "Shi no, don't go." Ya ci gaba da gudu, gajiya yayi sosai kamar zai suma, ya fashe da kuka yana kallon titin don bai taɓa gudu haka ba a rayuwar shi ba. Wani mai mashin ne da ya zo wucewa ya tsaya yana kallon shi cike da mamaki ya ce, "Malam, amma mutuwa ne kake kuka haka miyau na zuba?" Cikin kuka sosai ya mai pointing Hamida da ke shirin yin kwana ta yi nisa sosai ya ce, "Shi." Kallon inda yake nuna mai yayi sannan ya kalle shi, ganin yadda yake kamar mara lafiya, sannan wanda yake nuna mai ita ma gudu take yasa ya kawo a ran shi halama mai gudun shi take nema ita ma. Tausayi ya bashi, hakan yasa ya ce, "Hau na kai ka wurin ta to." Tsayawa ya yi yana kallon mashin ɗin yana kuka, hannu mai mashin ɗin ya miƙa mai, da sauri ya riƙe shi ya dafa shi sannan ya iya hawa kan mashin ɗin. Mai mashin ɗin ya kunna ya ja mashin ɗin, riƙe shi a tsorace yana kuka a daidai bakin layin lokacin har ta shiga layin. Mai mashin ɗin ya tsaya ya ce, "Sauko ka bi ta, ba zan shiga layin nan ba, mashin ɗin nan daga wajen wanki na karɓo ta yanzu haka layin nan duk caɓalɓali." Leƙo shi yayi da kai yana kallon fuskar shi don bai cika gane manyan Hausa ba. A hankali mai mashin ɗin ya ce, "Come down." Saukowa yayi yana kallon ta yana kuka da ƙarfi ya ƙwala mata kira. Shi a ruɗe Hamida da ke gudu har lokacin tana kuka sosai ta faɗa wani uncompleted building ta tsuguna tana kuka sosai tana addu'a Allah ya sa ba su ganta ba. Ta buɗe jakanta a ruɗe ta shiga neman wayanta, tana so ta kira ya Faruk amma bata ga wayan ba, hala ta faɗa a wurin. Ta fashe da wani sabon kuka tana kare fuskarta ta hijab da hijabinta. Da gudu ya cikin layin, clean white sneaker ɗin shi na shiga cikin caɓalɓali bai damu ba. Burin shi ya kai gidan da ta shiga ya ganta ya ganta. Wani irin mugun faɗuwa ya cikin ruwan caɓalin. White rigan shi da wandon shi suka ɓaci sosai. Tashi yayi a hankali yana kuka sosai yana kallon hannun shi da jikin shi don ko kaɗan ya tsani datti. Ya ci gaba da gudu ya kai gaban gidan. Da gudu shi ma ya shiga har yana neman faɗuwa sabida block da ke wajen ya bugi ƙafar shi ya ƙwala mata kira yana kalle-kalle. Shi a mugun tsorace Hamida ta ɗago kai ta miƙe tsaye da mugun sauri tana kuka tana komawa baya. Tsabagen yadda ta gudu tana haki, ga heart ɗinta da ke beating way too fast yasa har dishi-dishi take gani. Zaro idanun da bata gani sosai ta yi ta kalle shi kamar yadda yake kuka sosai yake wani irin kallonta. Cikin wani irin low and calm voice ya ce, "It's me." Ya yi magana yana takowa gabanta, kanshi na rawa yana ɗan ɗingishi don ya buge ƙafan shi sosai. Zaro ido Hamida ta yi tana komawa da baya tana ganin dishi-dishi, tana ganin mutum na tahowa amma bata ganin fuskar shi da kyau tsabagen dishi-dishin da yake gani. A hankali take komawa baya yana tafiya a hankali shi ma yana goge kukan da yake yi. Yana tafiya a hankali yana kallon ta yana biyo ta har ta kai jikin bango ta tsaya. Ƙarasawa yayi shi ma har inda take yana breathing fast sosai yana wani irin kallon ta. Numfashin duka na sauka akan fuskar ta. Wani irin kallon shi take da idanunta that went completely blind. Tsabagen yadda zuciyarta ke bugu shi ma kallon ta yake zuciyar shi na wani irin bugawa da tun da yake bai taɓa jin ya mai irin bugun ba. Wani irin nishi yayi yana ƙara matso ta har ƙafafun shi na gogan nata. Da wata irin murya can ƙasa ‘yar ƙarama can ciki ya sakin mata wani irin kuka da ko su Abid bai taɓa sakin musu irin shi ba. Ya buɗe hannayen shi a hankali ya faɗa jikinta yana kuka. Ya cuddling nata so tight, not knowing what exactly yake yi and yake feeling, but he just wanna cuddle and cuddle and cuddle her.
Ɗif wuta ya ɗauke mata, ta yi wani irin passing out instantly, ƙafafunta suka lanƙwashe za ta yi ƙasa. A hankali ya ɗaga kanshi daga wuyanta yana kuka sosai yana kallon ta, duk ya jiƙa mata wuyan hijabi da hawaye da miyau. Bin ta yi da kallo ta yanda arms ɗin shi ne are the only things da ke riƙe da ita, don da tuni ta zube a ƙasa a sume. Jijjiga ta yi a hankali ya fashe da kuka kamar ƙaramin yaro ya ce, "Wake up, are you sleeping?" Kai. Masu sauraro, a nan za mu dakata.